Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko abinda nake so na ja hankalinmu a kai shine ladabi na zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da ake maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamata yi tsuntsu ya sauka a kawunan mutane bai san akan kawunan mutane ke ya sauka ba, ba don komai ba sai don wanda ake magana a kansa shi Allah ya keɓanta da abu uku. Ya keɓance shi da ƙauna wadda bai baya wa kowane irin makhluki, sannan ya keɓance shi da kusaci da bai ba kowane makhluki ba, sannan ya keɓance shi da yadda wadda bai ba kowane makhluki ba, sannan shi subhanahu wata'ala da kansa shi ne ya yi masa kima, ya nuna wa duniya kimar. Ta inda muka gane Allah ya kimanta Annabi alaihi salatu wassalamu shine ta kiran sunansa. Filaye da gidaje dillalai ne suke musu kima, amma Annabi alaihi Allah ne ya kimanta shi. Na faɗi wannan ne don mutane su gane ya ake kimanta abu. Duk da ake a cikin Qur'ani ba a taɓa jin inda Allah ya kama suna Annabi alaihi Muhammadu ba ƙarara ya kira, shine taqayyum da ya masa. Sai dai ya ayyuhal mudassir, ya muzammil, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasul, wannan yake masa. To a nan ne aka san Allah ya ba Annabi alaihi salamu kimar da bai ba kowane makhluki ba. Ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjikal janna wa nadainahu an ya Ibrahim ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaina min dunillah. Amma bai taɓa yi masa haka. To me wannan kimar da darajar in ana maganarsa kowa da suna yake, shine wanda idan yana guri Annabi Ibrahim alaihi salamu shi ma ɗan kallo zai zama. Shine wanda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shine babban amininsa tun daga tasowa. Shi mu'amala da shi tun kafin musulunci, duk wata harka ta Annabi alaihi da Sayyidina Abubakar aka yi. Sannan da zai yi hijira, shi kaɗai ne makalukin da Allah ya bawa alfarmar zama da Annabi alaihi kwana 10 tun daga Maka har zuwa Madina. Kuma Allah ya ambace shi a Ƙur'ani da nassin Ƙur'ani cewa sahabin Annabi ne shi alaihi salam. Sina Umar radiyallahu anhu, Annabi alaihi salam shi da kansa ya roƙi Allah ya taimaki musulunci bi ahadil umaraini. Allah ya amsa, sai na Umar ya musulunta. Suka yi hijira, wanda hijirar da Annabi alaihi salam ya yi lokacin suna Umar zai yi hijira, shi a fili ya yi. Shi wanda yake son matarsa ta zama goruwa ya biyo shi, wanda yake son ɗansa ya zama maraya ya biyo shi. Ya fita ya hijirarsa a fili. A lokacin da Ka'ab ibn Zuhair, mawaƙin nan wanda ya zo gaban Annabi alaihi salam ya yi waƙa, da can Ɗan uwansa Bujairu shine ya yi masa ya musulunta. Ka'abu yana kafirci, kawai sai ya rubuto, ya yi kasida, ya yi waƙa, sai ya aiko da ita Madina. A cikinta yana cewa: ala abligan anni bujairan risalatan fa hallaka fi ma qultu bil haifi hallaka sharibta min al ma'amuni ka asar rawiyata fa an halaka al ma'amunu an hawa allaka wa khalafta asbab al huda wa tabitahu ala ghairi shay'in wai ba gairika dallaka ala khuliqin lam tulfi umman wala aban alaihi wa lam tudrik alaihi akhan laka. Ya je karanta wa Annabi alaihi wannan waƙar da Ka'abu dan Zuhair yayi, sai ce daga yanzu na halatta jinin sa kashe shi. To tun daga nan Ka'abu dan Zuhairu ya firgita, ya kama gabansa, yana rasa inda zai yi, ya rasa inda zai. A ƙarshe sai da ya shiga bultu, ya kwana ya tashi zo masallacin Annabi alaihi salamu, ya ce amana, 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 amana. Sai Annabi sai ce an baka. Sai ya cire amawali, sai ga Ka'abu ne. Da ya tashi sai Annabi alaihi wata kasida yake cewa: bana su'adu faqal bil yawm matbulu mutayyamun isra halam yuda makabulu ce nubitu anna rasulullahi au'adani wal abu inda rasulillahi ma'mulu. To duk da yayi wa Annabi alaihi wannan waƙoƙi, amma da ya zo wani guri ya ce: fi usbatin min quraishin qala qailuhum bi badani makkata lamma aslamu zulu zalu wala zala ankasun wala kushifun inda liqa'i wala milun ma'azilu. Yana zuwa nan Annabi sai ɗauki riga ya sa masa, ya sa masa riga saboda ya faɗi jarumta da sina Umar yayi. Yace a cikin Qurayshawa akwai 'yan ƙwarai, daga cikin sako da zai hijira ya fito bainar jama'a ya ce gani zan yi, kuma ya hijira ana ganin sa iri da muzu, ido da ido. Ya ce amma su ƙoƙo suka kasa cewa komai. Wannan abin da Annabi ya ɗauki riga ba shi, to akan sai na Umar yake. Na yi wannan shimfiɗa don mu gane matsayin sai na Umar radiyallahu anhu. Amma su biyu suna gaban Annabi alaihi salam, aka samu Banu Tamim sun zo da za su tafi, sai suna Abubakar radiyallahu anhu ya ce yana ba da shawara a naɗa musu jagora ne. Sai suna Umar radiyallahu anhu shi kuma ya ce wane yake gani za a naɗa masa. Ba na Ubangiji sai ya ce to wannan mutanen sai kudura ta shiga ciki, ba su san waye wannan ba. Sai na Umar da Abubakar da kansa aka ce bai fahimci Annabi ba tun da ya wannan a gabansa ya faɗi ra'ayi, Annabi na zaune. Sai sa Bukhari ya ce kada shekhani an yi halika, duk abin da suka yi da Badar da suka je da hijira, wannan kalmar ta so ta rushe su gurin Allah. Ina so in gaya mana ahir magana Annabi sai in ana yin ta dole kowa da sani. Allah baya raga wa mai ido, baya raga makaho. Sannan an zo irin wannan gurin, ina so mu sani, idan nan na zo na zauna aka kawo min kuɗi miliyan 1000, aka ce ko an bashi 30,000 30,000 ko 100 100, zai yiwu daga inda nake nan na raba kowa? Sai an yi layi, na zo ina bayarwa. Amma nan jawabin da nake sai an yi layi, kowa yana inda yake zai same shi. To haka ilimi yake, in an zo gurin da yake da ilimi, masu sani suka zo, ba a tashi a zo a gaishe su. Wannan harkar sarauta ce, sarakuna ake zuwa a gayar, amma masu ilimi zama ake ai shiru. Da abin da wani yake so na alfarma na albarka zai same shi, kamar yadda karatun yake zuwa zai samu mutum. Irin wannan abin da muke yin malamai suka zo a dinga tashi ana wani duk likitan lissafi yake, tarbiyya ake buƙata. Imamu Malik radiyallahu anhu ya haya ya zauna gurinsa ya koyi tarbiyya ta shekara 3, sannan ya je ya koyi karatu na sama da shekara 7. Amma daga baya sai da ya da na sani, ya ce da ya sani Karatun ya koya na shekara 3, tarbiyyar ita ya ba lokaci, saboda ita tafi amfani. Duk abin da za a yi babu tarbiyya baya nasara, ko ba a samun kima gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, domin ma wasala man wasala illa bil hurmati wa ma qada man qada illa bi tarkil hurmati. Ba wanda zai kai inda ake so i kai sai da ganin girma, ba wanda yake faɗuwa a hanya sai da rashin ganin girma. To wajibi ne in muka haɗu akan abin da ya shafi Annabi alaihi salam, dole sai mun ji nauyi, sai mun ga girmansa alaihi salam. In an faɗe shi sai mun halarto ƙimarsa da darajarsa da yadda Allah yake so mu kwatanta wajen girmama shi alaihi salatu wassalam. Saboda haka ni ba dadewa zan yi ba, dan da ban yi alkawari zan daɗe ba. Shi yasa na ce ba wanda ya fi Annabi alaihi salam cika alkawari, tunda shi muke koyi da shaka za mu cika alkawari mu ma. To abin da zan tofa ina ga kaɗan ne. Abin da na zo na tarar ana yi na haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi nake ganin zan yi ta'aliki a kansa. A lokacin da za a fi Annabi alaihi salamu, an samu taurari duk sun zo, sannan an samu halittu na duniya duk sun canja, sammai sun ɗauki wani matsayi daban, ƙasai sun ɗauki matsayi daban, dabbobi da tsuntsaye su ma haka. Sannan gidan da za a haifi Annabi alaihi salatu wassalamu, mahaifiyarsa ta ganin mutane akan dawaki suna sukwanarsu, suna magana da harasa da yare iri daban-daban daban, bata san ko menene ba. Allah ya buɗe mata, tana daga nan ta hango katangun Busra, sannan ta ga tuta a mahudar rana, ta ga tuta a mafaɗar rana, ta ga tuta a kan ɗakin Ka'aba. To abin da ya sa aka samu waɗannan abubuwan da suka faru lokacin da za a fi Annabi alaihi salatu wassalamu, abu ne guda ɗaya. Me abu guda ɗaya? Shine annabin rahama alaihi salatu wassalam. Duk annabawa alaihi salatu wassalamu da suka zo, duk saƙonninsu an gurɓata shi, littattafansu ɗan adam ya sa hannu ya shigar da son zuciya a ciki, sun shiga cikin yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. To duk haka suka samu. Saboda haka addinin Yahudu sai ya ji ya zama shirka ce a cikinsa, domin sun ce Uzairu ibnullahi. Addinin Nasara shi ma sai ya juye ya zama shirka ce a cikin, sun ce Masihu ibnullahi. Wani gurin kuma suka ce inna laha salisu salasa. To dukkanin waɗannan Nasara da Yahudu kowannen su ma'abocin littafi ne, ɗaya a Taura, ɗaya kuma Linjila. To duk sun gurɓata, an koma shirka, an koma sokana, alaƙa tsakanin mutum da Allah ta riga ta ɓaci. To Annabi alaihi salamu shi kuma da zai zo, zai zo da littafin da ba wanda ya sai sa hannu ya gurɓata shi, zai zo da tsarin addinin da har abada ba zai yi tsatsa ko kuma ifunfuna ba, haka zai tafi ilamul qiyamati. To wannan zuwan da ya zo da shi, duk halitta da aka sani kaf babu wacce Allah ya zaɓa sai mutum. Shine shugaban halittar Allah a duniya gaba ɗaya. To Ubangiji ya zaɓe shi, sai ya zamana kuma shine kangararre, yake wa Allah abin da ya ga dama, ya nausa i dawa, sannan ya ɗimauci, yake abin da yake so. In ya tashi yi wani abun, sai sama ta yunƙura ta rikito ta kashe duniyar, sai Allah ce da ita bari. In ya shintuɓo wani abun, sai ƙasa ta so ta yanke ta buɗe duk ta haɗe mutane, sai Allah ce da ita bari. In ya shintuɓo wani abun, sai duwatsu sun yi ƙoƙarin su dinga aman wuta saboda abin da ɗan adam yake yi. Dukkanin halittu ba sa jin daɗin abin da Allah yake mutum yake wa Allah, sannan kuma shine shugaban su gaba ɗaya. To sai suka ga ga wanda zai zo zai sasanta tsakanin Allah da shugaban halittar Allah.
Ɗan adam ki zo ifi mala'ika, ya zama ya samu kusaci ga Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da Allah yake so ɗan adam ya zama zai zama, ya zama rahama, halittun su zauna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, komai ya dawo daidai. To shi yasa duk halittar sama da ƙasa take munna da maraba, saboda shine zai sasanta tsakanin mutum da Allah. Kuma ila yawmul qiyamah haka za a tafi. Wannan shine hikima da take cikin wayannan abubuwan da suka faru lokacin da za a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanda za a yi a fahimci abinda Annabi alaihi salatu wasallam ya yi a wannan muhallin ba zan yi magana a shi ba. Lokaci ina ta faɗa ya fi shekara, ina ce Allah ya bani lokaci wanda zan yi magana a kan saƙon Annabi alaihi wanda duniya za ta fahimci lallai annabin annabi ne bisa hujja, yadda kowa sai ya kiɗima sai ya fahimci abin da ya zo da shi. Tsakaninmu da Allah sai dai mu ce mun ji kunya. To zan haka muhalli irin wannan ɗan lokaci da na ce minti 10 zan yi, ba zai yi wani magana akan saƙon Annabi alaihi salamu ba, illa kawai zan ƙare mana da abu guda uku wadda Annabi alaihi ba duniya gudunmawa da duniya ba taɓa tsammanin za ta samu ba. Abu na farko, ilimi shine sinadarin zaman duniya gaba ɗaya. Duk abin da ka gani yau a duniya, yanzu ba magana nake yi ba, amma kowa yana ji. Da me nake yi? Da amsa kowa ko me ya haifar da ita? Ilimi ne. Yanzu maganar da nake, in sun haɗa wata na'ura a yanzu da nake magana, yadda kuke gani na, wanda yake China ma haka yake gani na, wanda yake America ma haka yake gani na. To meye wannan? Samaratun min samaratil ilimi, ‘ya'yan itacen ilimi ne. To duniya ba ta san ilimi ba sai sokana, sai camfi. Annabi alaihi shine zo da sani, ya saita tsakanin mutum da mahalicci, aka sanar da shi ya san Allah, aka dire shi ke tafiya da ƙawahuwansa tangarangan, ya daina tafiya da ka, aka saita hankalinsa ya zama hankalin ne tangarangan. Sannan aka saita tsakaninsa da dukkan halitta. Yake zuwa yana roƙon teku ta bashi haihuwa, yana zuwa roƙon teku ta taimake shi, sai a gaya masa an halarci teku ne don ta masa gudunmawa. Ƙur'ani ya wannan, ya ta bayanin yadda kogi yake, ga manufarsa, ga abin da ake so. Idan Allah yana so ya yi magana a kan kogin yadda yake ka gane shi, in ya sai ce wa taral hulka, sai ce fihi mawakira, fihi yake fara gabata. To nan kogin yake so ka gane, ka san maritime, yanda ake tuka jirgin ruwa, yanda ake yin bukin da jirgin ruwa, yanda ake fidda boda ta duniya ta jirgin ruwa, yanda ake yin diving a shiga cikin jirgin ruwa, haɗa lantarki ƙarƙashin ƙasa, a yi walda, a tsara shi, a yi tashoshi. To shi ake so ka sani, taral fulka fihi mawakira. Idan kuma ana so ka ga tafiyar jirgin ruwa yanda take, watarar fulka mawakira fihi. Haka Ƙur'ani izo inusar da ɗan adam ilimi tangarangan, aka gaya maka rana ga yanda take, wata ga yanda yake, hudowar rana ta faɗi, aka gaya maka da ita za ka yi solar calendar, wata ya kama ya mutu, sabo ya kama, da shi za ka yi lunar calendar. To musulunci ya zo, annabi ya ba wa duniya wannan gudunmawar, aka gane komai tangarangan, kai hatta tabbatar da tsaro sai da annabi sai ya koya wa duniya. A yaƙin Badar da aka zo kafirai suka yi yawa, sai ya ɗebi tafin hannu na ƙasa ce shahatul wujuhu, shahatul wujuhu, anatul wujuhu lil hayyil qayyum, kar khaba man hamala zulma, sai wasa duk irin ya cika da ƙasa aka karya su. Yasa duk duniya yau in wata tarzoma ta tashi aka tura 'yan sandan kwantar da tarzoma, abinda suke fara yi harba tiya gas, saboda in ido ya samu matsala shikenan. Shi ya koyar da duniya ga yadda ake yi, alayhi salatu wassalam. Duk wani abu da ka sani na harkar rayuwa ta ilimi shi ya ɗora ta. Akwai Madda da muke kore ta a university ana kiranta ta haƙiƙ, wanda turanci ana kiransa editing. Amma editing ɗin larabci da musulunci ba irin na bature ba ne. Shi ta haƙiƙ ilimi ne mai girma mai zurfi wanda ake. To akwai wani bature Picont, ɗan Italiya ne, shi kaɗai da ya fita bincike na ilimi a ƙarƙashin kalmar ikra iya nan ya shiga cikin Europe, Ingila da makamantansu su Germany, ya tafi mawara annahar, ya shiga irin su Pakistan da sauran makamantansu. Sannan ya shigo Middle East, ya gama bincike, ya bi laburare laburare, abin da ya samu na littafi lokacin da ya binciken zuwa yanzu an haura shekara 70, amma abin da ya samu na littafi wanda aka rubuta na musulunci, wannan ba shi ne wannan ba, wannan ba shi ne wannan ba, an samu littafi ɗaya ba ɗaya miliyan 360 da ɗoriya. To a gudunmawa farko da annabi sai ba duniya kenan, ko ta musulmi ko ba ta musulmi ba. Wanda ya fara yin agogo shine Kindi. Wanda ya fara gilas na ido, ya cire ido ya masa operation ya mai da shi, shine Hassan. Wanda ya fara tada jirgin sama shine Ibn Firnas. Da ya faɗi ya gama, wanda ya ƙarasa jirgin sama ya tashi irin na yau shine Ahmad Shalabi, mutumin Turkiya, ya tashi jirgin sama. Wanda ya yi inji na ban ruwa su ne Abu Na'u Musa Ibn Shakir. Wanda ya fara zana map na duniya shine Abu Raihan, wanda tura suke kansa Albairuni. Aka samu Ibn Nafisul Qarashi, wanda ya magana akan likitanci, sai da ya rubuta littafi volume 300. Kwanakin baya da nake karanta abin da ya rubuta, a cikin volume 300 akwai guda ɗaya da na karanta shi, shi kaɗai yana da shafi ya kai 10,000. Yau duniya gaba ɗaya waɗannan mutane suka yi mata jagora. Lissafi in za a yi da sanda-sanda ake, in ka ɗauka ɗaya biyu sai ka ƙirga sanda 1000. Amma Alkhuwarizmi sai introducing ɗin zero. In ka rubuta sanda ɗaya kai zero sai ya zama 10, in ka ƙara zero ya zama 100, in ka ƙara zero ya zama 1000. To kaga an gama duk lissafi na abubuwa da shi ake, shi ya fito da wani. To harkar likita, Ibn Nafisul Qarashi shine wanda ya yi ta bincike har ya samar da abin da ake kiransa da turanci pulmonic blood circulation, da larabci ana kiransa ad-dawratu damawiyya sughra, wanda turawan Ingila suka yi ojoro, suka yi runtu, suka yi zankan, suka ce William Harvey shi ya gano wannan a duniya, yadda anatomy na zuciya yake, yadda take a rabe, tana da aljihun dama da hagu, aljihun dama yana da hawan sama, yana da na ƙasa, na hagu ma yana sama da na ƙasa. Sannan akwai jijiyoyi da ake kiransu aurida masu kauri, akwai kuma jijiyoyi masu laushi da ake kiransu sharayin. To shi ya gano yadda zuciya take harba jini a jikin ɗan adam. Duk sakan 8 sai ta kai ƙwaƙwalwa, duk sakan 18 sai ta kai tafin ƙafa. Tana fitar da yadda take da wato abubuwan da suka shafi adifa da nazirul adifa, akwai sympathetic, akwai parasympathetic, duk ya fitar da su. Abubuwa wajen guda 5 ya samar da shi wanda duk duniya ta yadda wannan shine ya samar da abun, kowa a duniya da bature daga baya isa. To wannan shine abu ɗaya da Annabi alaihi salatu wassalam ya ba wa duniya. Abu na biyu shine addinin gaskiya, dinul haq, addinin gaskiya wanda babu sokana a ciki, babu son zuciya a cikinsa, babu goyon bayan wani abu rashin adalci. A'a, kawai Allah kaɗai za a bi. Maganar camfi babu ita, maganar sokana babu ita, komai tangarangan.
An tsara shi ne akan zai gyara halayyar ɗan adam, ya gyara tunaninsa ta hanyar ibada, tun daga su tsarki, su alola, su sallah, a tsare a tsare a tsare a tsare a tsare aka yi su. In ka ɗauki tsarki kaɗai zai baka mamaki. Annabin da ya fito a gurin da babu ruwa, maƙwararrawa ɗaya ta fi zinare, amma ya ce in kai bawali sai kai tsarki, in mutum ya bayan gari sai ya tsarki, in mace ta yi al'ada ta gama sai ta yi wanka, in ta haihu jini ya ɗauke sai ta yi wanka, in an sadu da iyali sai an yi wanka. Kuma ya tsaya tsayin daka sai da wannan ya zama jiki, sai musulmi suka zama daban a cikin duk halittar duniya. To sannan addinin aka zo da shi da sauƙi ribis, komai cikin sauƙi. Duk abin da zai zo na tsauri a karɓa a kasa, da sai da addinin da ya zo da shi babu wani. Yanzu su nasara suna da ruhubaniyanci, su ƙi aure, su zauna haka, mutum ya zama rabaran faza, ba a dinga sa wasu kaya, ana ta abubuwa dai haka. Kuma in buƙatar ta taso sai a shiga cikin wa'yansu dabaru da za a biya bukatun auren. To musulunci sai zo duk ya hana wa'yannan. Abinda zan ba mu misali shi guda ɗaya, sannan sai in tsallaka ɗaya na biyu. Inda za mu gane addinin da Annabi alaihi zo da shi gaskiya ne, ba za a bar ɗan adam ya saka tsauri da son zuciya ba. Sai mu duba Usman dan Maz'un radiyallahu anhu, wanda shine sahabin da aka fara binne a Bagiwul Garkadi. Yanzu yana nan shi da ɗan Annabi alaihi Garamul Mu'azzam, ga kabari ga kabari. To Usman dan Maz'un ya tsumu saboda zuwan musulunci, ya ji daɗi ya karɓa. An komo Madina sai ya taho gurin Annabi alaihi salam, yana so ya gaya masa irin tsumowar da ne ni abin da nake so na yi wa Allah gwaninta, zan tsaurara wa kaina. Kalmar farko ya ce, ya Rasulallahi, uridu an aktasiya, ina so in fuɗiye kaina, in cire wa kaina maraina, kawai in dukufa sai ibada. Sai Annabi alaihi salam ya ce, hisa'u ummati as-sawm, ni fuɗewa al'umma ta azumi kurin. Yasa ce samari ku yi aure, wani samu iko yi aure, wanda ba shi da iko na umarce shi ya azumi, shi yake kare ga ko sha'awa ce. To shikenan addini na wannan kawai ake, ba sai an yi wancan ba. Sai ce, ya Rasulullah, uridu an atarahaba, ni dai ban haƙura ba, so nake zama ruhubani, in rama zama na ibada ba aure, in ta zama a sauma'a. Sai Annabi alaihi salam ya ce da shi, ruhubani ya tu ummati alqu'ud fil masajidi fi intizari salati. Ni rubaniyanci al'umma ta shine zama a masallaci kana jiran lokacin sallah ai sallah ka gama ka tafi. Kana yin wannan duk abin da Allah ba wa'ancan haka zai baka. Da ya toshe masa wannan hanyar, sai ya Rasulullah, uridu an asiha, ni na so in yi isiyaha, in shiga doron ƙasa na ta yawo ina shan ruwa dodane a cikin ƙorama, in dinga cin ganye har na mutu. Sai ce, siyahatu ummati fil gazwi fi sabilillahi wa fil hajji wal umra. Ni siyahar ummata jihadi, ko ka je haji ko ka je umra, ka gama siyaha. Sai ce, ya Rasulullahi, uridu an udallika zawjati, ni so nake na saki matata in zauna kawai. Sai Annabi alaihi salam ya ce, alhijratu an tajura ma nahallahu an. In so kake kaurace kaurace abin da Allah ya haramta shi kenan ka gama, ba sai kai wancan. Sai ce, ya Rasulullahi, uridu Allah a gashiya zaujati, tunda ba abin da sake ta ba, ni zan daina kusantar ta. Sai ce, ya Usman, in ka kusance ta, in ta haifi ɗa, mata ƙablaka aw ba'adaka, yakunu qurrata aynin wa farhatun laka yawmal qiyamah. In ya mutu kana da rai ko bayan ka mutu ka bar shi in mutu, gobe alkiyama zai tashi mazaunin sanyin idanu da kuma farin ciki gare ka gobe alkiyama. In kuma ka sadu da ita, bai Allah bai kaddara za a haihu ba, duk saduwar aure da ake, Annabi alaihi ce sai Allah ya halicci yara, sai ka je aljanna zaka gansu wuldanin mukhalladu, Idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Sai ce to ya Rasulullahi, uridu an akhruja min mali, ina so in rabar da dukiya ta gaba ɗaya, zo ba zan ba ko kobo ba. Sai ce da shi an taqula ahlaka wa waladaka wa takfilal yatima wal miskini khairul laka. Bar dukiyarka, ciyar da matarka, ciyar da matanka, ciyar da 'ya'yanka, ciyar da marayu, ciyar da miskinai, ya fi alheri gurinka. Sai ce ya Rasulallahi, uridu Allah a kula lahama, ni ina son ba zan ci nama ba, na daina cin nama. Duk dai addinin ana so a tsaurara. Sai ce da shi amma ana in ja'ani lahamu la aruddu, ni in nama ya zo mun ba zan ce a'a ba, zan karɓa ni ci. Law salatu an as'ala rabbi an yarzuqani lahama kulla yawmin la fa'altu. Da na samu iko kullum roki Allah ya bani nama in dinga ci, da haka zan yi. Usman da dole ya bar wannan. Sai ce to inni uridu Allah atadayyaba, to na fa daina shafa turare. Sai ce amma ana amara ne Jibrilu an amassa diba gibban, Jibril ya umarce ni nan ga shafa turare lokaci lokaci, amma kuma ya umarce ni shafa turare duk juma'a, wannan lallai ne. Sai ce Usmanu, hazihi sunnati, wanda ita ce sunnata, wanda duk ibat in alkiyama ta tashi mala'iku za shiga tsakaninsa da tafkina a kore shi, ba shi ba ni. Kaga addinin gaskiya ne, ba a bar ɗan adam ya wuce gona da iri ko ya cutatar da kansa ba. To shi ma a wannan ne in muka zo lokacin da zan yi bayanin da nake so, za mu gane musulunci addinin gaskiya. To wannan shine abu na biyu da annabar sai ba wa duniya samfurin da bata san irinsa ba. To abu na uku shine akhlaq, kyawawan halaye. Daman abin da shi musulunci yake yi shine wato a saita tunaninka akan abin da yake na hakika na rayuwa. To wajen tauhidi da ilimi an saita tunaninka, ka san waye kai, ka san mahaliccinka, ka san halittun duniya, ka san matsayinsu da kimarsu a gurinka. To in an yi wannan, to Allah ya tanadi ɗan adam yana da halaye masu kyau da marasa kyau. To a musulunci sai a raya masu kyan, a shine ake samun mutane daban a duniya. Wannan kyawawan ɗabi'un to da su ake kafa tarihi wanda al'umma za ta bar tarihin da ba ta samu irinsa ba. To annabi alaihi salamu sai ya zo da akhlaq. Allah da kansa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya zo da ɗabi'u masu kyau, cika alkawari, gaskiya, amana, sanin alheri komin ƙanƙantarsa, da kuma saka alheri da alheri. Da kuma an yi mutum alheri zai zama ba zai iya kwanciya ba, ba zai iya tashi ba, sai ya ga ya saka alherin nan da alheri. Shi yasa lokacin da Allah ya aiko shi alayhi salatu wassalam, da ya ce da Nana Khadija radiyallahu anha, inni akhafu ala nafsi, ina jin tsoron mutum musifa za ta same ni. Me ta nuna masa? Akhlaq. Sai ta ce kalla fa wallahi la yukhzika Allahu abadan innaka latasilur rahima. Kaga ɗabi'a ce mai kyau, akhlaq ne, tasilur rahima. Wata hamilul kalla, kana ɗaukan nauyin mutane. Wata kusibul ma'aduma, wanda ba shi da shi kana yi masa. Wata ilu ala nawa'ibil haq, da abin da ka san gaskiya ne kana shigewa gaba sai ya tabbata. Wata sidqul hadisa, kana gaskata zance in ka tashi. Sannan wata qarid daifa, in ba zo kana saukarsa kai masa 19 ta arziki. Me wannan ta ina zai wulaƙanta, ta ina zai kunyata? To akhlaq annabi alaihi mai zo da su, duk wanda yi masa wani abu sai ya saka. Lokacin da mutanen Habasha suka zo Madina, annabi alaihi hana kowa yi, da kansa ya dinga zuba musu abinci, yana zuba musu miya, yana kawo musu ruwa. Sabai suka ce a'a, lokacin da mutanenmu suka je hijira Habasha sun taimake su, sun musu alheri, ku banni ni ma in saka musu. To wannan su ne ɗabi'u masu kyau wanda annabi alaihi ya zo da su, aka tarbiyyanci mutane akan wannan. To abin yana da faɗi na akhlaq din, saboda haka su ne samfur guda uku wanda duniya da bata san su ba, sai cin amana, sai danniya, sai rashin gaskiya. To amma aka zo duk aka canja ta, sai ga balaraban ƙauye wanda zai shiga dokar daji ki fashi, ya kashe mutum, In ya gama ce ya ɗauke ta, in gama biyan buƙata hau da ita dutse ya jeho ta. In ya haifi ya gama ce ya je haƙa rami da ranta da komai. In ta ga ƙasa ta zuba a gefen ma ta karkaɗe masa, amma ya jefa ta a cikin mai da ƙasa ya dinga sukuwa a kai, ya dinga damale, sai ya ji ta daina motsi ya tafi. Ya shiga kasuwa ya harbi da kibiya, ya jefa mashi, ya tarwatsa kasuwar, ya ɗebo kaya, ya zo ya zamansa yana ci, yana tantan baki. In ya ƙare gobe ya koma. Idan wani ya taɓa shi, ɗan uwansa ya ce wayo, to sai ya kashe wancan sannan zai tambayi ɗan uwa me aka yi ne. Da duk haka Larabawa suke, kowa da kaifin takobi kawai yake rayuwa. Amma sai da aka canja su, aka wayi gari Balarabe ba zai iya zuwa gidan ɗan uwansa a bashi abinci ya ci ba, sai da Allah saukar da suratul Nuri, aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum, aka ce zaka iya cin abinci a ciki. Suka karɓi wannan abu. Shine aka samu akhlaq masu kyau, wato aka daidaita duniya, adalci ya tsaya, ƙaunar juna ta tsaya, dukkan amana suka tsaya. To har ta kai a ƙarshe Shauƙi yana cewa wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in humu zahabat akhlaquhum zahabu. Al'umma ko mun yawanta ba ita ake kallo ba, kyawawan halayenta ake kallo. In ba kyawawan halaye ta zama musan gizaka, ba abin da za ta iya hassalawa a duniya. To a ƙarshe zan rufe da magana Hafiz Ibrahim da yake cewa annasu haza hazuhu malun wa za ilmun wa za ka makarimul akhlaqi. Mutane Allah raba musu arziki uku, wani dukiya, wani ilimi, wani kyawawan halaye. Amma al'ilmu illam taktanihu shama'ilun tuhulihi kana nihayatul ihfa. Idan ilimi babu ɗabi'a kyakkyawa to faɗuwar daraja ce, mutum zai zama wani irin daban, ba mutumin arziki ba, kuma ya zama kamar masai in ta cika za ta dinga wahal da mutanen unguwa. To haka mai ilimi babu tarbiyya, babu kyawun halaye, haka yake zama, sai zama mai son zuciya. Ita kuma son zuciya in mutum ya yi shi mota ce, ba ta tashi lalacewa sai a tsakiyar jama'a, sai ya fito kowa ya gane shi. To haka son zuciya yake. To mai ilimi ba zai je wannan ba, saboda akwai wato in akwai kyawawan halaye da ɗabi'u masu kyau. Sai ce wal malu in lam taddakhirhu muhassinan bil ilmi kana nihayatul imla. Shi kuma ilimi in ba a sa hankali, wato a dukiya ba a sa ilimi an bi ta a hankali ba, to rugujewa za ta yi. Sai ya ce wanda Allah ya bawa kyawawan halaye to faqad istafahu muqassimul arzaki, mai raba arziki ya masa zaɓe, dan shine ya zama wani abu. Saboda haka yana cin abin da Annabi alaihi salam zo da mu akhlaq, wanda duk wanda Allah ya zaɓe shi da wannan to Allah ya yi masa zabi sama da kowa. Saboda haka kuma yana cikin abin da Annabi alaihi salam ya faɗa, in an je kiyama babu abin da yake da nauyi a mizanin mutum a gobe kiyama irin akhlaq, kyawawan halaye. Sannan ba abin da yake kawo mutum dab da Annabi alaihi salam samu wasu muqurbu da Annabi alaihi salamu sai wannan. Yace aqrabukum minni majalisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqan. To da ka Allah samu cikin wanda suke da husnul khuluq. Allah hore mana husnul khuluq. Allah hore mana husnul khuluq. Allah hore mana husnul khuluq. Allah maimaita mana, maimaita mana sai mun afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam wa barakatuhu. Shi hali wanda ake ciki na hassada da ganin ƙyashi, wannan tarbiyyar musulunci aka ajiye, na shine addinin gaskiya ɗin. Ƙur'ani ya zo mana da ilimai kamar yadda na faɗa. Wannan iliman an koya mana yadda za mu rayu ne, musamman kissoshi da ake bamu. Kun ga a cikin ƙissar da nake so mu lura da ita, akwai ƙissar Annabi Sulaimanu ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Annabi Sulaimanu Alayhi salamu ya yi zamani da wata basarakiya ta Saba'u. Wannan basarakiya ana kiranta Balkisu bintu Sharhabil. Allah ya bata katafaren mulki mai ƙarfi, sannan tana da wani katafaren gado wanda suke jin rundunar sojojin ƙasa in ta haɗu ba za su iya cire gadon daga inda yake ba. Amma Annabi Sulaimanu alaihi salamu sai alhudu-hudu ya tafi ije ya yi masa leƙen asiri, ya gano mulkin, ya tantance komai, sai ya ɗauko ya taho da shi. Aka neme shi aka rasa, aka yi alkawarin sai a yanka shi ko a yi masa azaba ko kuma a samu ya zo da hujja. Huda-huda ya zo, sai zo da hujja, ce ga daga inda nake ji ituka min saba'in bina ba'in yaqin, na zo daga saba'i da labari wanda yake ingantacce tantantacce, babu kokonto a cikinsa. Na tadda wata basarakiya kaza kaza, duk ya gaya masa. Annabi Sulaimanu alaihi salam kalmar da ya faɗa ita ce sanan zuru a sadakata am kunta minal kazibi. Bai karɓi maganan nan take ba, sai ce zan duba ka faɗi gaskiya ko kuma ka cikin wanda suka faɗi gaskiya. Wannan karatu ne a gurinmu. Mafi yawan abin da yake ja mana fitina, da an zo an gaya mana magana sai mu hau kai mu zauna. To ɗan adam sai ka tantance, an gaya maka wata magana akan wani, to ba a yarwa ba kuma a ɗauka, sai ka bincika. In haka take sai ka ɗau matakin da shari'a ta ce, in ba haka take ba ka watsar da ita. To da aka yi wannan, basarakiya za ta taho, Annabi Sulaimanu alaihi salam ya duba katafariyar fada, sai ya ce ya ku 'yan majalisa, wa zai iya zuwa min da gadanta kafin ta zo? Sai wani ƙaƙƙarfan aljani ɗan bana bakwai sai ce zan iya zuwa da shi kafin ka tashi daga zuwan majalisa bayan 12 rana, amma kuma gashi ta doso. Sai ce ai nisa, manufar da muke so ba tabbata ba. To anan akwai mai ilimi Asibu dan Barhaya, sai ce da shi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk, zan zo da shi kafin ka daga kai ka sauke ƙasa zaka gadan. Kawai sai ga gadan a gaba. To karatun yana ganin gadan bai kalli kansa ba, sai duba Allah. Haza min fadli rabbi liyabluwani. To duk abin da zamu yi ba ma ganin kan muna ganin Allah, to zamu zauna lafiya. Amma za mu ga kanmu, to ba za a zauna lafiya ba. Sannan wani karatun kuma, me isa Annabi Sulaimanu alaihi salam ya ce a zo da gadan? A wani karatu da aka yi na ba da amsa, ya ce abin da ya sa Annabi Sulaimanu ya sa aka zo da gadan dan a firgita ta, a karye gwiwarta, ta ga cewa lallai ba za ta iya tunkararsa da yaƙi ba. Ya yi haka ne saboda kare kar a zub da jini, domin yadda take da takama da mutanen sojojinta suna cewa na hannu ulu ba'asin wa ulu quwwatin, ulu quwwatin wa ulu ba'asin shadid, wal amru ilayki fanzuri ma za ta raina. Suna jin akwai janar janar an ce ya kai 12,000, suna ji da kansu. To in ta ja aka ja za a zub da jini. Amma gadon da rundunar sojojin ba su ɗauko ba, ta ga an kashi an aje, ta tabbatar wannan ba zai taru ba. Shine intimidation tactics shi ya mata. Duk abin da zai jawo ɗan adam a samu salwantarsa ba a sansa. Sannan kissar na Maryam ita ce take ƙara koya mana karatu. Lokacin da aka haife ta mace, an ba wa Annabi Zakariya alaihi salamu kula da ita. Tana zaune a sauma'a, ta fara datawa. Duk lokacin da ya shigo da rani sai ga abincin damuna, da damuna sai ga abincin rani. Sai ce ya Maryamu anna laki haza, daga ina kika samu wannan? Sai ta ce huwa min indillahi, daga Allah ne. To abin da nake so a nan, kaga hasada bata shiga ba. In akwai hasada sai a ce wannan yarinyar nawa take, mun daɗe muna bin Allah ba mu da karama sai ita. Kaga magana ta ɓaci. Amma yana ganin haka sai ya koma ga Allah. Allah ce hunalika da azakariya rabba. Allah da yake yin wannan ba hasada zan mata ba, duk buƙata ta nema gurinsa zan koma na roƙe shi sai ya mu. To me ko mutum yana ta hasada ya ga Allah ya ba wani arziki yana soke-soke yana ɓata rai, In ya roƙi Allah ya bi hanyar, sai ya ba shi arzikin fiye da na wancan. Amma hassadar in ya yi ta, ba abin da za ta haifar masa sai ciwon zuciya. Sannan Allah ya ƙara turmuza hancinsa, domin ne amullahi la tanfadu wa la tafana. Don Allah kullun ƙara ta ike, shi kuma yana ƙara baƙin ciki. Sannan kuma in ya zo, in ya mutu, in aka ɗauko aikinsa, hatta la ilaha illallah in aka haɗa ta da hasada sai ta ƙone ta. Yanda za a kaɗe auduga kunna mata ashana, haka take wa aikin mutum komin yawansa. Saboda haka ba abu ne mai kyau ba. To abin da nake so mu fahimta shine wajibi ne mu yi ilimi na gyaran zuciya, domin Ubangiji subhanahu wataala rantsuwa yi sau 10 da ɗoriya a cikin suratul Shams. Amma me ya jawabin rantsuwar? Shine qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Wanda duk ya wanke ta tas, ba hasada, ba ganin kyashi, ba almubazzaranci, ba rowa, ba girman kai, ba kwaɗayin ba a gurin Allah ba, ba rarrashi in ba a gurin neman ilimi ba, ba tsoro in ba na Ubangiji ba. To in ba a wanke wanda bai wanke zuciyarsa da wannan ba, to shine khaba, yayi asara. Wanda kuma ya yanke ta ta wanke tas, to wannan ya tsira. To shi yasa ake cewa kowannenmu ya ƙoƙari ya zama ya iya bacci, ya kuma ya iya cin abinci. A wata kissa ko wata hikaya an ce wata mace ta zo ta tadda mutane suna karatu, sai ta ce tana so a nuna mata faƙihi masani a cikin tara. Sai suka waru wani suka ce wannan shine. Sai ta ce kai ne faƙihi? Ta ce haka suke rayawa. Sai tana so ka gaya mun yaya kake cin abinci. Sai zan ci abinci ina wanke hannuna, ina sa hannun dama, ina yin bismillah, ina cin gabana, sannan bana hannu baka hannu ƙwarya. In na gama da siɗe hannuna kuma ne hamdala. Ta ce wannan shi ne? Ta ce ashe baka iya cin abinci ba. Kuka ce faƙihi ne, faƙihi bai iya cin abinci ba? To gaya min baccin da ka iya. Sai ce zan yi bacci ina ɗaura alola, ina kwanta a tsagin dama, ina karanta azkaru da shari'a ta ce a yi, sai ne bacci. Ta ce wannan shine iya bacci? Ce kun ce faƙihi ne, an taɓa faƙihi bai iya bacci ba? Sai ka ce to akaramakin lahu, to ya ake cin ruwa, ya ake cin abincin? Sai ta ce wannan duk abin da ka faɗa ɓawo kake faɗa, ba jauharinka ba. Jauharinka shine wanda iya cin abinci shine wanda ba zai sa lauma a bakinsa ba sai ya san yana da amsa da zai ba wa Allah cewa ta halakci. Wannan shine iya cin abinci. Shi kuma wanda ya iya bacci shine wanda zai kwanta baya kullace da kowa a zuciyarsa. Wanda ya wannan to shine iya bacci. Kuma yanzu yanda ka san wasa zai samu kima gurin Annabi alaihi salam. Duk hau Muhammad da mutane suke muddar za a wayi gari mutum yana kullace da wasu abu sai dai da awa, amma Annabi su ba zai so shi ba, ko ba zai samu fada gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka mai hattara, mu cire kullatar jama'a, mu cire hasada, mu koma gurin wanda yake yin komai. Duk abin da kaga Allah ya wani zai baka fiye da shi. Saboda haka koma gurinsa, wancan Allah ya bashi arzikinsa, ka taimake shi ya ci gaba, kai ma ka samu. To sai mutum ya zauna lafiya, zuciyarka za ta zauna lafiya. Kumewar zuciya, mutum kamu da ciwon zuciya a kai shi asibiti ranga-ranga, duk ba zai samu ba. In ana cire irin wannan ba za a dinga wannan ciwo-ciwon zuciyar da ake ba. Hawan jinin da ake fama da shi duk rabuwa da shi za a yi. To Allah ya wanke zukatanmu, mai da mu mutanen kirki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. A farko na mutanen unguwan nan, ai ko da ba su ganni ba, ko na shekara 100 ban zo ba, ai ba sa damu ba. Saboda kasancewa a zuci ya fi kasancewa a jiki. Domin kasancewa a jiki in babu na zuci ana iya sare kai, amma na zuci shi Allah yake so. Saboda haka muna tare a cikin zuciya, kuma abubuwan da suka samu ba mu samu damar zuwa ba larurai ne aka yi ta yi iri-iri, shi ne ijawo. Saboda haka wannan maganar daga yau ina ga An wanke ta kuma ta wuce. Sai Allah ya maimaita mana. Allah sa mu cikin allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.